Kai ka ce akwai gidan malamin a nan, ya ba mu ga kowa ba fa? Anya kuwa za mu samu malamin nan a unguwar nan kuwa?
Ba ga yanayin wajen ba ne? Yanayin wajen ba ga da duhu duhu ba ne. Insha Allah yanzu zai fito. Aikin malamin nan kaman ci da wuka ne, yanzu yanzu nan zai fito.
Na san me ke tafe da ku da kuka zo nan nema na. Wai me yasa matasan yanzu burin ku kawai ku ga cewa ku kun yi arziki lokaci ɗaya? In dai arziki ne, ku kwantar da hankalinku, za ku samu. Amma ku sani, ni na da sharaɗi. Idan mutum ya bi sharaɗi na, bukatansa ta biya. Amma idan mutum bai bi sharaɗi na ba, duk abin da ya biyo baya, ya kuka da kansa. Sharaɗi na na farko, zan taimake ku, zan ba ku abin da za ku samu arziki. Don haka ku kwantar da hankalinku, bukatunku zai biya. Don haka wannan kwano da kuke gani tana da sharaɗi. Ruwa ne a cikinta. Ina mai umurtan ku, wannan ruwan za ku tafi da ita, sai kun faki ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na dare, ku tafi babban makabarta ta bayan gari. Dukanku ku wanke hannayenku da fuskanku tsakiyar kabari, kana ku dawo gida. A cikinku ɗaya zai arziki, amma ban san wane ne daga cikinku ba. Za ku yi arzikin da kowa sai ya san shi, arzikin da zai, kuma duniya za ta san sa yana da kuɗi. Amma ɗayanku zai mutu. Idan kuma kuka kuskura kuka buɗe kwanon nan, za ku ga abin da zai fita daga ciki. Kamar yadda kuka ga wannan abin, ko da arziki a duniya babu, da talauci da wahala kun shige shi har abada. Wannan shine sharaɗi na, kuma ni ba a karya min sharaɗi. Duk mutumin da kuma ya zo gurina dole ya amshi sharaɗi. Oh no! Ni ne nan Malam Ungu, ba na faɗan abu ban cika ba kuma ban yi ta ba. Don haka ku amshi kwanon nan na ce. Ku riƙe ta da kyau, kar ku yarda ta buɗe. Wace min daga nan.
Ni fa gwara buɗe kwanon nan fa, kowa ya rasa da irin wannan abu.
Ba wani buɗe kwanon nan da za a yi fa, saboda haka idan kai ne ka mutu zan taimaki yan uwanka, in ni na mutu kawai ka taimaki yan uwana, ba wani buɗe da za a yi.
Kai malam, ni fa ba zai yiwu fa. Wallahi da mutuwa gwara mun zaman talaucin. Kai, ni fa ina ganin maganar malamin nan ƙarya ne, wanda kawai a buɗe kwanon nan komai ma ya faru.
Kai, ina ga wannan abin gaskiyanka ne fa, ya kamata a buɗe. Ba mamaki ma ƙarya yake kawai ta ba mu wahala.